Cikin jawo mini ko so kike ki bata min suna.
Da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta, kulla zafin nema za ya kawo su.
Hello.
Ha?
Barka dai.
Yawo, barka dai mutumin.
Kai, sannu da aikin banza.
Eh?
Ana ta ƙoƙari.
Sani dai da aikin kuɗi dai, aikin kuɗi nake yi.
Wannan ne aikin kuɗi?
Jaka 2 za a bani to.
Jaka nawa?
Jaka 2 za a bani da kake gani.
Kai.
Naira ba zan baka ba kuma wallahi wallahi, tunda ce mun kake aikin banza nake.
Aikin banza mana.
Aikin kuɗi dai.
To. Madam Rabaha.
Kai?
Madam Rabaha.
Kai?
Masa'udu Bakar Male. Me kake gani?
Jaka 10 nake gani.
Jaka nawa?
Jaka 10.
To ba su kenan ba. Idan za ka saki aikin banza ka saki. Ka zo ka bi hanya mai kyau, mai miƙewa.
Eh.
Kai, ko kai baka da labarin Madam Rabaha Masa'udu Bakar Male. Ciyaman ta mata na kwamin ta ɗaya.
Eh.
Ita ce take neman konsiye yanzu.
Haba dai.
Na rantse da Allah.
To ai ni ban sani ba.
Kai, tana nan ta bi gidan marayu. Tana ba matasa aikin yi.
Eh.
Wanda ba su da jari tana ba su. Yan kasuwa da suka karye tana ta da su tun kafin ta hau wannan kujera. To kana ganin ni wannan an bani saboda in kashe kawai. Ina zan bar Madam Rabaha ban zaɓe ta ba? Ko jini na zai ƙare, ko zan mutu, ko zan halaka. Na rantse da Allah sai na je gurin zaɓen Madam Rabaha. Kai ta ma ci.
Wai dan Allah na Annabi, ita ce ta baka wannan?
To su kenan. Na raba da saura, na kashe saura.
Haba.
Madam Rabaha.